A darasin da ya gabata mun shiga babi na 12 wanda ke magana akan hukuncin arrada, babin hukunce-hukuncen shayarwa da renon yaro, inda muka karanta hadisai guda biyu a cikin wannan babi. Muka tsaya kan hadisi na uku kenan a jerin hadisan babin, wanda shine hadisi na 1160 a jerin hadisan daga farkon littafi. Ya ce wa anha radiyallahu anha qalat: جاءت سهلة بنت سهيل فقالت: يا رسول الله، إن سالما مولى أبي حذيفة معنا في بيتنا وقد بلغ ما يبلغ الرجال، فقال: أرضئيه تحرمي عليه. رواه مسلم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 8 ga watan Zulƙada na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 17 ga watan 5 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun shiga babi na 12 wanda ke magana akan hukuncin arrada, babin hukunce-hukuncen shayarwa da renon yaro, inda muka karanta hadisai guda biyu a cikin wannan babi. Muka tsaya kan hadisi na uku kenan a jerin hadisan babin, wanda shine hadisi na 1160 a jerin hadisan daga farkon littafi. Ya ce wa anha radiyallahu anha qalat: جاءت سهلة بنت سهيل فقالت: يا رسول الله، إن سالما مولى أبي حذيفة معنا في بيتنا وقد بلغ ما يبلغ الرجال، فقال: أرضئيه تحرمي عليه. رواه مسلم. Wannan hadisin anha, an karɓo shi daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Qalat, Nana Aisha ta ce, ja'at Sahalatu bintu Suhail, Sahala ƴar Suhail ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo sai ta kawo kokenta kamar haka, ta ce, ya Rasulallah, faƙalar, ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna Saliman maula Abi Huzaifata, kaga Salim bawan Abu Huzaifa, maularsa, ma'ana yana tare da mu, fi baitina, a cikin gidanmu, waƙad balaga ma ya rijal, kuma gashi yanzu ya kai wato ainihin abun da maza ke kaiwa, mana na girma, ya'ani ya balaga, ya manyanta, kuma muna cikin gida ɗaya da shi. Menene hukuncin zamantakewanmu da shi? Za mu ci gaba da zama da shi a matsayin muharrami ko kuma yaya? Faƙala, sai manzon Allah ya ce mata, ardi'ihi, ki shayar da shi, ta harumi alaihi, sai ki zama muharramarsa. In kika shayar da shi nono za ki zama muharramarsa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi ɗin. Babbar magana ko? Namiji gardi ko? Kuma gashi an ba da dokan a baya shi nono sai ya zama mai muharrami, kuma hadisi sahihi. Mun gane wannan hadisi sahihi. To shi wannan maula ɗin ya kasance da kafin a ɓata tabanni. Tabanni wata ɗabi'a ce wanda da Larabawa ake a jahiliya. Mutum haka kawai za ka iya mai da ɗa ko wani yaro haka kawai sai ka mai da shi ɗanka, sai ake danganta sunan shi da naka. Mun fahimta? Kamar yadda ya faru da Zaidu ko? Har ake kiransa Zaidu bin Muhammad, ana danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To lokacin da aya ta sauko, Allah ya ɓata wannan ɗabi'a, wannan al'ada, ya nuna bata da kyau, har Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam da ya auri Zainab da Zaidu zai saki. Annabi ne ya nema mishi Zainab ya aure ta, kuma Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah Zaidu zai sake wannan mata kuma mun aurar ma ita. Falamma qada Zaidu minha wataran zawwajanakaha. Zaidu in ya saki wannan mata kai mun aurar mata zama matanka. To da wannan aya aka ɓata wannan tabanni, da ana kiran Zaidu Zaidu bin Muhammad, sai aka koma kiransa Zaidu bin Harisa, asalin sunan baban shi. To dama shi ma wannan maulan ana kiransa wato da sunan Huzaifa, sunan babanta, ita wannan Sahala ɗin. Mun fahimta? To a lokacin ana zama da shi kamar cewa ɗan gida ne kenan ko? To yanzu aya ta sauko an ɓata wannan tabanni, ya za a yi? Sai ta zo tana tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu maula ne an yanta shi kuma an ɓata tabanni, ba maganan a ce a danganta mutum da wane. Allah riga ya ce haka baya yiwa a kira mutum mai ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fi dini wa mawalikum. Ku kira su da iyayensu, ko da mutum sunansa suna ne baba, sunan baban shi, baban yana kafiri ne, to bai halatta ya canza wannan sunan baban bai kira sunansa da sunan babansa. Shine abin da shari'a ta tabbatar har a yanzu, kuma har duniya ta tashi shine ka'idar shari'a. Mun gane wannan jama'a? To sai take tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam ya za a yi, Zaidu ya girma, abun nan wannan bawa ya girma a cikin gida, to kuma yanzu za a ci gaba da zama da shi kamar yadda ake zama da wato a matsayin muharrami. Manzo Allah ya ce a'a, abun da za ki yi ardi'ihi, ki shayar da shi, sannan tahrumi alayhi, sai ki zama muharramarsa. To wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wannan hadisi shine hadisi kusan wanda wasu malamai suka tafi akan a dalilin wannan hadisi mutumin da ya sha nonon mace har ya iya ƙoshi, ko da ya balaga, ko da ya wuce shekaru 2, to yana zama muharramin wannan mata. Mun gane wannan magana? To amma wannan fahimta wanda suka tafi a kai ita na Aisha ne da wasu daga cikin sahabbai, jamhurin sahabbai, jamhur tabi'ai, jamhur na malamai na baya-baya, duk sun saba wa wannan saboda wasu dalilai, wasu hadisan kuma. Mun fahimta? Shi yasa hatta ummuna Salma radiyallahu anha take cewa ai wannan hadisi ya keɓanta ne kawai akan su ita wannan Sahala ɗin da ta yi wa manzon Allah wannan tambaya. Kuma Nana Aisha ta yi aiki da wannan hadisi jama'a, don wata ruwaya ya nuna har tana umurtan ‘'yan uwanta mata cewa duk wanda kike son ya zama muharraminki ko yake shiga gunki, to kawai ki ƙoƙari ki shayar da shi nono. Ki ɗan samu bulumbutu ko katon kofi ki tatsan mishi nono ki ba shi ya sha. In ya sha nonon ki shikenan ya zama muharraminki, da wannan hadisi nata da tarwaito. Mun fahimta? Ta yi amfani da kuma ita ma wannan hadisi da kuma ayar Qur'ani da ya zo cewa maganan shayarwa ɗin cewa ya kawo wa ummahatukum allati ardanakum wa akwatukum min ar-rida'a. Ai ayan Qur'ani bai zo da iyakance shekaru ba. Mun fahimta? Amma jamhur sai suka saba mata da cewa duk tun cikin sahabbai Allah ta'ala sai suka kawo wancan ayan, sai Allah ya ce ai wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini. Suka ce to ai ga wata aya can ta iyakance. To duk abun da ya wuce sama da haulaini kamilaini, sama da shayarwan da ya faru sama da shekara 2 ga yaro, wannan baya daga cikin shayarwa mai haramtawa. Wannan kuma shine magabata da abun nan jamhur na magabata daga sahabbai, daga tabi'ai, daga ainihin tabi'u tabi'in, duk akai suka tafi, zance mafi inganci kenan. Mun fahimta jama'a? Kusan a haka zaka tarar duk wannan mazahib akan haka aka tafi, wallahu alam. Da fatan mun fahimci wannan. Ma'ana abun da aka tafi akai, shayarwa da ke haramtawa, da ke sa haramci tsakanin mace da yaro, tsakanin mace, tsakanin yaro da ƴaƴan matan da ta shayar da shi, shine shayarwan da aka yi shi ƙasa da shekara 2. Wasu mazhabobi ma sun tafi akan cewa ko da bai kai shekara 2 ba, in already yaro ya riga ya wadatu da abinci, har ma ko an yaye shi ƙasa da shekara 2, don diga baya Irin abun da mata ke yi garin lallashi ko wani abu an bashi ya tsotsi nono ko wani abu, wannan baya haramtawa. Akwai wanda suka tafi akai, Malikiya na ciki. Mun fahimci wannan jama'a? Wallahu alam. Amma dai wannan hadisin ga abun da ya nuna, kuma kamar yadda muka ji hadisi ne wanda yake sahihi, amma ga abun da ya fi inganci, abun da jamhuri suka tafi a kai daga tabi'ai, daga sal abun nan sahabbai, daga tabi'ai da kuma magabata gaba ɗaya. Wa anha anna Aflaha aka Abi Qais jaa yasta'zinu alaiha ba'da al-hijab, qalat fa abaitu an adhana lahu, falamma jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akbartuhu billazi sana'tuhu fa amarani an adhana lahu alai wa qala innahu ammuki, muttafaqun alai. Wa anha, har yanzu hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare ta, ta ce anna Aflah, tabbas Aflah akha Abi Qu'aisin, dan uwan Abi Qais, ja'a yasta'zinu alaiha, ya zo yana neman izinin shiga gunta. Shiwa shi Aflah ɗin kenan, a lokacin ya riga ya manyanta, mafhum, ya riga ya manyanta. Badal hijabi, bayan ayan hijabi ya sauko. Da kafin ayan hijabi ba maganan wannan dokoki da yawa ko, amma da ayan hijabi ya sauko, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, zuwa ƙarshe. Da wannan ayan hijabi ya sauko na cewa dole mata su ainihin killace kansu sai fa ga muharramin su kaɗai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna, har zuwa ƙarshen ayan. Da wannan ayan ta sauko sai ya zama an killace, an keɓance iya waɗanda za su iya shiga gummace, muharramanta kenan ko, wanda in ta riga ta yi ado su babu laifi su ga adonta, ba wai tsiraicinta ba, mu fahimta. Amma duk wanda ba su ba dole sai ta rufe jikinta gaba ɗaya, irin rufewa na shari'a. Kaga wannan dokokin duk muna take su yanzu, muna da aiki. Mun fahimci wannan jama'a? Iya waɗannan su kaɗai fa halatta su ga kwalliyar mace. Menene ma'anan kwalliyar mace? Mace in ta yi wanka, ta sa kaya, ta sa ainihin kaya mai ɗaukan hankali, iya waɗannan kaɗai ya halatta su ga adonta, mafhum? Amma duk wanda ba su ba fa, sai fa ta lulluɓe duk jikinta, ta sa hijabi, haka Allah ya ce, ta rufe daga sama har ƙasa. To bayan waɗannan ayoyi na hijabi sun sauko, sai Aflah ya zo ya nemi izini shiga gunna na Aisha, sai ta ƙi ba shi izini. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai ta ce ya Rasulallah, kaji kaji abun da na yi, Aflah ɗin nan ya shigo guna, ya nemi kai ya shigo guna, amma na ƙi in ba shi izini, ban ba shi dama ba. Shikenan manzo sallallahu alaihi wasallam, in jina na Aisha, fa amarani an adana lahu alayya, sai ya min umarni da in masa izini ya shigo. Wa qala, kuma ya ce da ni innahu ammuki, muttafaqun alayhi, shi baffanki ne, baffanki ne, ma'ana baffanki. Wato da wannan hadisi malamai suka ce ashe haramci bai takaitu akan uwaye mata kaɗai ba, hatta ubanni maza. Suka kafa dalili da cewa ai mace lokacin da ta shayar da yaro, yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, nonon mace yana samuwa ne musamman da daga maniyin namiji. Mun fahimta akwai alakan samuwar ruwan nono da me? Da maniyin namiji. Don haka shi yasa misali in mace ta shayar da mutum, ita matar ta zama uwa a gunsa, mijinta ya zama me? Uba a gunsa, ƙannen mijin sun zama me? Baffanni a me? A gunsa ko a gunta in mace ce. Mun fahimci wannan? To amma kaga dama ko baffanni hakika ne halatta kawuri ƴaƴansu ko? To kaga babu matsala a can. To yanzu shi baffan irin wannan ne, ɗan uwan Aflaha ya shayar da ita na Aisha, ma'ana matarsa, matan ɗan uwansa. Mun gane wannan? Ta shayar da Nana Aisha radiyallahu anha tana karama. To shi yasa yanzu Afla yake ganin ai shi baffanta ne, baffa kuma yana daga cikin me? Muharramai. Mafhum? Ba matsala ba ne ya shiga gun kyassa mai kirarsa baffa. To amma duk da haka Nana Aisha, tunda baffa ne na reno, na shayarwa, bata bashi izini ba har sai da ta ji me?
Ta ji dama, ta samu dama daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan sai ke nuna idan mace ta shayar da mutum, mijinta ya zama mahaifi a gunsa. In mace ce kai, in mace ce, mijin wannan matan ya zama mahaifinta, ƙannensa baffanninta ne ita. Mun gane wannan kenan? Kenan ita su ƙannensa ɗin ba za su aure ta ba. Mafhum? Ba za ta aure su ba, sai dai suna me? ‘Ya'yansu suna iya auren juna, wanda ko a nasaba wannan halar ne ai ko a haɗa ‘ya'yan baffanni. Mafhum? Mun fahimci wannan. To wannan malamai suka shigo da hadda wannan dalili yana daga ciki, da kuma wasu hadisai daban. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa anha radiyallahu anha qalat, har yanzu dai hadisin na Aisha din ne, Allah ya kare da gare ta, tace: kana fi ma unzila min alqur'ani asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna, thumma nusikna bi kamsi ma'lumatin, fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya fi ma yuqra'u min alquran, rawahu Muslim. Wa anha, daga Nana Aisha din radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, qalat, Nana Aisha tace: kana fi ma unzila min alqur'ani, yana daga cikin abin da aka saukar na alqur'ani mai girma, wato wahayi daga Allah, na daga cikin ayoyin Qur'ani asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Haka ayan ta zo, asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. A farkon karo aya ta sauka cewa shayarwa guda 10 sanannu, wanda za a ce shayarwa ne, yaro ya sha ya ƙoshi, mace ta ƙara ɗaukansa an juma ta bashi ya sha ya ƙoshi, can jumawa ya kai har sau 10. To in mace ta yi wa yaro haka, yuharrimna, waɗannan 10 shayarwa sha 10 ya haramta, ya sanya haramci tsakanin wannan mata da wannan yaro da ta shayar. Haka Ƙur'ani ya zo a farko. Sannan summa nusikna, sannan sai aka soke waɗancan shayarwa 10. Mun fahimta maganan da wata ayar har yanzu, wanda ita kuma bikamsi ma'lumatin, da shayarwa guda 5. Wato da a karon farko shayarwa 10 ne ke haramtawa, daga baya wata ayan sai ta sauko shayarwa 5 na haramtawa. Mun gane wannan jama'a? Nana Aisha ta ce wannan hukunci na cewa shayarwa 5 shi ke haramtawa, fatuwufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah har ya rasu, wa hiya fi ma yuqra'u min alquran. Waɗannan ayoyi da hukuncin yana daga cikin abin da ake karantawa a Qur'ani a wasu sassai inda ba su san an soke wannan hukuncin gaba ɗaya ba. Mun fahimta? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna mana irin adadin shayarwa da ke haramtawa ne. Shayarwa ɗaya ko biyu baya haramtawa a bisa ka'ida. Mun fahimta? Sannan da ya ce, da ta ce a nan nusikna, kun san nasikh wal mansukh, an nasku iri uku ne. Ƙur'ani ya zo da nasku iri uku. Akwai nasku tilawatin wa hukumin. Akwai wanda ayan da zaka ga an share karanta ta, an share me hukuncinta gaba ɗaya. Mun fahimta? Babu karatunta, babu tilawanta. Malamai suna buga irin misalin wannan kamar yadda ya zo a nan, inda ta ce asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Da karanta shi ake a Ƙur'ani, amma yanzu akwai shi a Ƙur'ani? Za a karanta daga Bakara har Nasi babu shi ko? Hukuncinsa ana aiki da shi? Babu. Kenan an soke hukuncinsa, an soke karatunsa. Mun fahimci wannan? Sannan sai akwai nasku tilawatin duna hukumin. Akwai naski da ake yi, karatun ake sokewa, amma hukuncin na nan. Karatun ake sokewa. Misali idan muka koma a wurin jifa, idan an ce hadisi ya zo ko cewa idan namiji, ko aikaci manzon Allah ya yi haka, idan namiji ya yi zina yana da aure ko ya taɓa aure, ko mace ta yi zina tana da aure ko ta taɓa aure, hukuncinsu menene? Jefewa ko? Jefewa. Da akwai wannan ayan a Ƙur'ani, "Ashaiku wa shaikhatu iza zanaya farjumuhuma batta." Haka ayan take. Tsoho da tsohuwa, yana nufin wanda ya taɓa aure namiji da wacce ko yake da aure, ko wacce ta taɓa aure mace da wacce take da aure, in suka yi zina aka kama su da shaidu, farjumuhuma battan nakalan minallah, jaza'an bima kasaba nakalan minallah. Haka ayan take. Sakamakon abun da suka aikata kuma narko daga Allah a kansu, cewa a jefe su.
To wancan aya yanzu babu ita Qur'ani, zaka karanta daga Bakara har Nasi babu ita a karance, amma hukuncinta yana nan. Mun fahimci wannan? To wannan shine nasku tilawatin duna me? Duna hukumin. An share karatun amma me? Hukuncin yana nan. Haka ake yi har yanzu, haka kuma shari'a ta tanadar har kiyama ta tashi. In har aka kama mazinaci da ya taba aure ko yake da aure, mazinaci da ta taba aure ko take da aure, hukuncinsu shine a jefi. Mun gane? Kaga ƙarshen zamani yanzu ko gawaki suna tafiya a ban ƙasa da yawa. Allah ya kare mu. Sai abu na uku, naski na uku shine naskul hukumi duna qira'atin. Akwai wanda kuma hukuncinsa kawai aka share banda me? Karatun yana nan. Karatun yana nan. Aya a suratul Baqara Allah ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, wancan ta biyun, wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj, ko wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'rufin, wancan ta gaba kenan. Sannan sai aka soke hukuncinta da aya da take baya wanda zaka karanta kafin wannan, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Mun fahimta? Wancan cewa ta yi idan mace mutum ya mutu ya bar mace, a da ka farkon shari'a na musulunci mace za ta zauna tsawon shekara guda, za ta zauna mata'an ilal hauli ghaira ikraj, za a ba ta gurin zama a ciyar da ita ta yi zaman shekara guda, zaman takaba. Mun fahimta? Zaman takaba, ba fita ba zuwa ko ina. Sai aya ta baya ta ce idan mutum ya mutu ya bar matan aure, to wannan matan ta yi zaman wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Sai aka soke hukuncin wancan na zaman shekara da hukuncin zaman wata nawa? Wata 4 da kwana 10. To amma wancan karatun yana nan ko baya nan? Yana nan a Ƙur'ani ko? Amma hukuncinsa an soke shi. Mun gane wannan? Wannan shine nasku hukumin duna tilawatin kenan, an soke hukuncin banda karatu. To wannan naski da aka yi a nan da Nana Aisha ta ce da a farko ga yadda karatun yake cewa hukuncin shayarwa 10 ne ke me ke aiki. Wannan ya nuna misali ne na nasku tilawatin wa hukumin gaba ɗaya. An share karatun babu a Ƙur'ani, an share hukuncin babu shi a aikace. Mafhum? To wannan kenan. To wannan sai yake tabbatar da cewa kamsu rada'atin yanzu su ne abunda galibi aka tafi a kai. Kuma wannan hadisi wanda hadisi ne ingantacce, akwai hadisai da yawa wanda suke nuna mara masa baya a kai. Mun fahimta? Kuma akai da yawa jamhur suka tafi cewa shayarwa ɗaya baya haramtawa, sai an kai irin waɗannan adadi ɗin kenan. Wallahu alam. Wani Ibnu Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam urida ala ibnati Hamzata faqala innaha la tahillu li innaha ibnatu akhi min ar-rada'a wa yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasbi, muttafaqun alaihi. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tabbas annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam urida bibnati Hamzata, an nemi ya auri ƴar baffansa Hamza. Mun fahimta? Wannan zakin musulunci ko? Baffansa Hamza, an ce da shi ga ƴar baffanka wance, ka neme ta ka aura. Mai manzon Allah ya ce? Faƙala, sai annabi ya ce innaha la tahillu li, ai wance da kuka ce in aura ƴar baffana Hamza ba ta halatta gare ni ba. A'a, to bai halatta mutum ya auri ƴar baffansa ba? A'a, ba wannan ake nufi ba. Ga inda manzon Allah ya ce ta nan ne ta haramta gare shi. Ya ce la tahillu li innaha ibnatu akhi min ar-rada'a, ba ta halatta gare ni in aure ta ba saboda ɗiyar ɗan uwana ne na reno, an rene ni ni da babanta tare. Mun fahimci wannan? Don haka wa ya harumu minar rada'ati ma ya harumu minan nasbi, shi ko shayarwa yana haramta abun da dangantaka ya haramta. To ta yaya aka rene su su biyu tare, shi da babbansa? In ka karanta sirar manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wanda suka rene shi mata akwai Suwaibatul Aslamiyya, ko babu? Muna tunawa ko? Suwaibatul Aslamiyya baiwa ce ga babban manzo sallallahu alaihi wasallam Abi Lahab ko Abu Lahab. Abu Lahab wa yake ga Hamza, Duka baffannin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda tabbat ta sauka a kansa, tabbar yada abi lahabin wa tabba. Don shi ne ya nuna da yatsa, ya nuna manzo Allah ya ce ya Muhammad ali haza jama'ata na tabban laka, sai da ya amfani da wannan kalma. Allah ya masa radi da the same kalma da ya yi wa manzon Allah izgili da ita. Ya ce tabban laka ya Muhammad ali haza jama'atana, yana nuna manzon Allah da hannu da yatsa. Allah ya saukar da aya ya ce Abu Lahabi ya halaka, hannun da ya yi wa nunin manzonmu da shi ma hannun ya halaka. To wannan Abu Lahab baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wa yake ga Hamza, yana da baiwa mai suna Thuwaibatul Aslamiyya. To wannan Thuwaiba ta shayar da ƙaninsa Hamza, ta rene shi a hannunta. Mun gane wannan jama'a? Sannan kuma ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun sha nono tare. To shi yasa lokacin da manzon Allah ya girma sai aka ce ya auri ƴar Hamza. Ba a san hukuncin ba su a lokacin, kaga ba san wannan hukuncin ba. Annabi sai ya ce musu a'a, ai shi Hamza baffa ne kuma ɗan uwa ne na reno. Baffa ne sannan kuma ɗan uwa ne na me? Na reno. Sun sha nonon Suwai ba tare, tare ne su tare. A wannan ɓangare sun zama me? ‘Yan uwa, wa da ƙani. Don haka ba hali ya auri ‘yar wansa Hamza. Hamza wa ne sannan Hamza baffa ne. Mun gane dangantaka ɗin? To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, inna hala tahilluli, wannan ƴa ba talatan aure ta ba, saboda ibnatu akhi min ar-rada'a, ‘yar uwar abunan ‘yar ɗan uwana ne na reno. Don haka a haka sai ya nuna kenan idan mutum mace ta rene ka da wane da wane, ko ku uku ko ku huɗu, sawa'un akwai mata ciki ko maza, ku adadin da aka rene ku nan, ko da a mabambanta wuri kuka zo, ba ita matar da ta rene ku ta haife ku ba, to fa wannan renonku da ta yi da shayar da ku da ta yi ya haɗa ku me? Ya haɗa ku dangantaka. Mun gane wannan jama'a? Ku ɗin da yakan bara ku auri juna ba, bara ku auri ƴaƴan juna ba, don kun zama ƴan uwa na reno. Amma ƴaƴanku za su yi aure tsakaninku, ƴan uwanku suna iya auren juna a can, amma a kuye ku. Mun fahimci wannan jama'a? Kama a ce Zaidu da Amru mace ɗaya ta shayar da su. To yanzu Zaidu da Amru ko da gidaje daban-daban aka kawo su aka rene su, wannan mata ta shayar da su, sun zama ƴan uwa na reno. Zaidu bere auri ƴar Amru ba, Amru bere auri mai ƴar Zaidu ba. Mun gane wannan jama'a? Sun zama mai ƴan uwan juna a reno. Saboda me? Arrada'atu tuharrimu ma tuharrimu nas. Reno, shayarwa na haramta abunda dangantaka ya haramta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana musu cewa shi bai halatta yanzu ya aure ta ba, saboda diyar dan uwansa ne a reno. Wa an Ummi Salmata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuharrimu min ar-rada'i illa ma fataka al-am'a'a wa kana qabla al-fitam. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu huwa wal Hakim. Hadisi daga Ummu Salma, Allah ta'ala ya kara yadda gare ta. Ummu Salma qalat, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma mun san wace ce ko? Matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin ummahatul mu'minin. Ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuharrimu min ar-rada'i illa ma fataqal am'a'a. Shayarwa bai haramta, wato bai sa haramci tsakanin yaro da wacce ta shayar da shi, sai an masa shayar wanda fatakal am'a'a ya gangara ya shiga hanji, kayan ciki. Mun fahimta? Ya kai ga har ya cika tumbi, ya wadatar daga abinci. Mafhum? Ya wadatar daga me? Daga abinci. Sannan wa kana qabla fitam, kuma aka yi shi kafin a yaye yaro. Yaushe ne muddan fitam? Shine haulaini kamilaini. Ma'ana ya zamana an sha nonon yaro, ya sha nonon mace, ya sauka kan cikinsa, ya cika mai ciki, ya wadatar da shi daga yunwa. Sannan kuma hakan ya faru kafin yaye, kafin muddar yaye ya faru. Wani hadisin Imamu Tirmizi ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi ne sahihi. Haka Imamul Hakim ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne sahihi. Haka Imamul Albani shi ma ya inganta hadisin. Hadisin abin da yake nuna mana shine shayarwa kaɗai, ɗan tsotso kaɗan ɗaya biyu, la yuharrimu masatun wala masatani, ɗan tsotso ɗaya biyu kawai baya sa haramci, kamar yadda muka yi bayani ko a baya. Sai yaro ya sha ya kuma sha, ya kai ga har ya wadatu daga yunwa.
Yunwan da zai iya gina masa jiki, wato zai shiga hanjinsa ko ina ya cika mai tumbi ya ji ya ƙoshi. Mafhum? Sannan kuma sai in hakan ya faru kafin me? Kafin muddar yaye. Wannan ya ƙara nuna abin da jamhur suka tafi a kai na cewa duk mutumin da ya sha nonon mace bayan ya girma, wannan baya me? Baya haramtawa. Mun gane jama'a? Sannan kuma tsotso ɗaya ko biyu shi ma baya haramtawa, sai in ya kai kamsu rada'atin, kamar yadda muka wuce a hadisi na Aisha radiyallahu anha. Alal aqal kenan. Mafhum? Alal aqal kenan. Wannan hadisi sahihi ne, Imamul Hakim ya rawaito shi, ha kuma Imamu Tirmizi da kuma Imamu Hakim duk suka ce hadisi ne sahihi. Wani Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal: la rada'a illa fi hawlain. Rawahu Darul Qutni wa Ibn Addi marfu'an wa mawqufa, wa rajjaha al-mawqufa. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Abdullahi dan Abbas gare su shi da babansa. Ƙala Abdullahi dan Abbas ya ce, la rada'a illa fi haulaini, ba maganan shayarwa ko reno mai haramtawa sai me? Sai wanda aka yi shi cikin ƙasa da shekara 2. Kaga wannan ma ya ƙara ƙarfafa me? Hadisin Ummu Salma ya ƙara ƙarfafa abunda jamhurin sahabbai, jamhur na tabi'ai, jamhur na dukkan magabata suka tafi a kai cewa shayarwa da ke haramtawa shine wanda aka yi shi ƙasa da shekara 2, sannan wanda kuma ya kai kamsu rada'atin misali kenan. Mafhum? Wannan hadisin Imam Darul Qutni ya rawaito shi, haka Ibnu Addin ya kawo shi marfu'i mawqufi, amma malamai suka ce mawquf din shi ya fi rinjaye, ya zo a mawquf. Mafhum? Yannan hadisi ne wanda mazajensa thiƙa ne, ma'ana wanda suka ruwaito hadisi din ma'ana suna da amintattu ne, hadisi ne wanda yake mai ƙarfi shi ma ingantacce, wanda yake nuna mai aƙalla abun da ke haramtawa shine shayar wanda aka shi ƙasa da shekara guda 2. Idan aka riga aka shayar da yaro ya haura shekara 2, to a lokacin ba a sa wannan haramci, wannan haramci baya shiga ciki. Wani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la rada'a illa ma anshaza al-azama wa ambata al-lahama, akhrajahu Abu Dawud. Hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la rada'a illa ma anshazal azma, babu shayarwa ko shayarwa baya haramtawa sai an yi shayar wanda anshazal azma, ai kawwal azama, wanda ya ƙarfafa ƙashi. Shayar wanda ya ƙarfafa ƙashi ana nufin yaro ya sha har ya ƙoshi, ya kuma sha, ya yi sha, an yi masa shayar wanda ya gina jikinsa. Mun gane jama'a? Sai yaro ya sha nonon da ya kai ga ya gina mai jiki, wa ambata lahaman, ya tsirar da nama, ya sa shi kiba, ya canza. To a sannan ne wannan shayarwa za a ce ya sa haramci da ake magana. Mun gane wannan jama'a? Kenan shi ma sai ya kai mai aƙalla kamsu rada'atin ko shayar wanda za a ce misali yaro ya sha ya ƙoshi, watakila tsawon yini guda an ɗauka ana shayar da shi, mafhum, ko kuma rabin yini. Tunda wani yaro a yini in yana ƙarami yana sha da yawa, yana iya sha sau 10 ko kusan 20, bini bini ya nemi nono, bini bini ya nemi nono. To alal aqal shayar wanda ke haramtawa da ke sa haramci shine shayar wanda aka yi shi a irin wannan sifa, shayar wanda ya kai ga ya gina jikin jariri, ya sa me jariri ya canzu ko ya canza jikin jariri. To irin wannan shayarwa shi ke mai haramta, wato ke sa haramci tsakanin mace da yaro. Amma in ƙasa da haka ne to babu haramci. Mun gane wannan? Wannan shi ma hadisi yana ƙarfafa mai bayanin hadisin baya kenan. Wa an Ukubata, misali kaga har yanzu yana nuna duk shayar wanda aka yi shi sama da shekara 2, wancan ba shi ake magana ba. Yanzu misali idan mutum ya riga ya girma har ya kai ga ya balaga, don an bashi an tatsa mai nono a hantsan mace ya sha, wannan zai gina mai jiki? Eh, bare sa ya koshi ba ko? Dole zai nemi tuwo, saboda wannan ba shi zai riƙe masa, zai sa jikinsa ya jiginu ba. Da haka ya riga ya wuce cewa wai nono zai riƙe shi.
Abin da zai riƙe shi shine samu abinci irin na manya, irin na shekarunsa. To kaga wannan ma ya nuna rashin haramci ga mutumin da ya sha nonon wato ainihin mai mace baya ya riga ya girma, musamman kuma da zaran ma ya haura shekara 2, belle ma kuma har ya kai ga ya balaga. Wani Uqbata bin Harith annahu tazawwaja Ummu Yahya binta Abi Ihab, فجاءت امرأة فقالت: لقد أرضعتكما. فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة فنكحت زوجا غيره. أخرجه البخاري. حديثي دغ عقبة دان حارث. عقبة دان حارث يا أوري وتا وات يا أوري تزوج أم يحيى بنت أبي إيهاب، يا أوري وتا mace da ake mata laƙabi da Ummu Yahya, yar Abi Ihab. Faja'at imra'atun, bayan sun yi aure suna zaman su ango da amarya, sai wata mace ta zo ziyara, wata dattijiya, sai ta ga Uquba yana auren mai wannan mata Ummu Yahya, sai ta kawo musu wani kalan cikas, wani iri, ta ce: laqad arda'tu kuma, ah, kai Uquba da wannan matan taka, ai duk na shayar da ku. Ta kawo musu matsala ko bata kawo ba? Ango da amarya an yi aure ana zaman lafiya. Kin shayar da mu? Eh. Kin tabbatar? Eh. Uquba ya tafi gun manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya Rasulullahi, kaji kaji matan da na aura, ga wata dattijiya nan ta zo, ni ta shayar da ni, kuma ga shaidar da ta bayar, ta ce ta shayar da hadda matana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ce: kaifa wa qad qila? To me mafita? An riga an ci, ta riga ta faɗa, ai magananta ne gaskiya, ta shayar da kai, ta shayar da matanka, magana ya ƙare, ai daga yanzu ba matarka ba ce ko? Kuma fa suna son juna, lafiya ake zaune. Shikenan kuma fa faraqaha Uquba, dole Uquba ya rabu da ita, ba don yana so ba, shari'a ya gindaya tsakaninsu, ta zama ƴar uwarsa na me? Na shayarwa. Faqalat ko afwan, fanakahat zawjan ghayrahu, sai ta je ta aure wani Uquba, ita ma tana ji tana gani, yanzu Uquba ya zama dan uwanta, ya zama muharraminta, ita ma ta zama me? Muharramarsa. Mun gane wannan kenan. Idan aka gano, ko da sun yi ƴaƴa fa haka za a yi, ko da sun yi ƴaƴa, in daga baya aka gano cewa ai sun sha nonon mace ɗaya, to dole a yi me? A raba su. Auren a ɓace yake kawai, ba a jiran a ce sai ya saka. Mun fahimta? Irin wannan fasku ake cewa, raba tsakaninsu ake yi, ba maganan a tsaya a ce sake ta ko kana so ko baka so ba, a'a. Dama auren ran da kawai aka gane da can kafin abun nan, shari'a ba za ta kama su ba, tunda ba sani ba, ba sani ba. Amma da zaran sun sani, in sun ci gaba da zama fa an shiga haramci kenan, to dole su rabu, kamar yadda uku ba yayi. Ran da ya sani ya tambaya, shari'a ta tabbatar lalle babu aure, nan take ya rabu da ita, ya nemi wata, ita ma ta je ta auri wani. Wannan shine abin da shari'a ya tanadar. Da an gano wane da wance sun sha nonon mace ɗaya, to dole a raba tsakaninsu, wato ainihin kada a bar su tare, don babu aure a tsakaninsu, haramun ne. Akhrajahu al-Bukhari, hadisi sahihi wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Wa an Ziyad as-Sahmi qal naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tustarda al-hamqa. Akhrajahu Abu Dawud wa huwa mursalun wa laysat bil ziyadati suhba. Hadisi daga Ziyad dan Basahamiye, Allah ya kara masa yadda, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana an tustarda al-hamqa, a ba da reno, a ba da shayarwa ga mace wawuya, so kuwa ko wacce take 13 13 ko 19 19, ba a ba ta reno. In za ka ba da renon yaronka, ka dubi mace mai hankali, ka dubi mace mai basira, natsatsiya, mun fahimta, sai ka ba da reno, saboda shi nono yana da tasiri. Mafhum? Duk nonon da mace yaro da ya sha, idan wawuya ce, sai ya ainihin tsotsi wannan wauta a jikinta, sai ya tashi wawa wawa. Mun fahimta? Idan fasika ce, Allah ya sauwaka, sai ya tsotsi wannan ɗabi'a nata na fasikanci. Kar ka yadda ka ba da renonka ga fasikan mace, ko mace mara ainihin kamala, ko wawuya daƙiƙiya wanda ba ta gane abubuwa, sai yaron ka ya tashi daƙiƙi. Mun gane wannan? Manzala ya hana. In za ka ba da reno, ka dubi wacce take mai kaifin hankali, mai basira, na tsatsiya, To yaronka sai ya samu wannan ainihin tsotson wannan basira da wannan kaifin hankali da natsuwa. Manzo Allah ya hana ka ba da reno ko a ba da reno ga wacce take wawuya, mara wayo, mara dabara ko mara hankali. Wani hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi, hadisi mursal. Sannan ya ce wa laysat li ziyadatin suhba, ko ƙare-ƙare da suka zo a kai, wato ainihin babu masu mara musu baya. Imamu Albani ya ce hadisi ne wanda yake sahihi ko aka raja Abu Dawud, kai Abu Dawud ya kawo shi a mursal, ma'ana hadisi mursali. Ma'ana mai hadisi yake nuna mana irin nau'in gidan da ake kai reno, mafhum? Kuma renon ko da yaro ya haura shan nono, mu fahimta jama'a, ko da yanzu ba wai reno ne na shayarwa ba, reno ne na kulawa. Ko da kulawa ake bayarwa, za ka ɗauko nani wacce za ta kula ma da yaro ko yara ƙananu a gidanka, kar ka yadda ka ɗauko wawuya. Don me? A ɗabi'atu tasriku tabi'a, yadda take abubuwa, yaronka haka zai tashi. In wawuya ce sai ya tashi wawa, in tana da wasu abubuwa marasa kyau sai ya tashi da su. Mun fahimta? Shi yasa kake ganin su iyaye mir'at ne, madubai ne, abun madubi ne ga 'ya'yansu. Za ga idan iyaye natsatsu ne, kammalallu ne, kaza ne, suka ga yaran haka za su taso. Idan iyaye suna da ashar, suna da kaza, ka ga yaran sun taso da wannan, su ba komai ba ne. In iyayen kaza kaza ne, ballagazazzu ne, yaran haka za su taso. Mun gane wannan jama'a? Saboda abun da ake yi a gabansu shi suke ƙofa ƙofa suke yi. Akwai shekarun ƙofa ne na yarantaka. To a irin wannan in ka ba da yaronka inda zai kofi abubuwan da ba su dace ba, sai yaronka ya tashi babu tsari. Don haka shari'a ta nuna cewa in za ka ba da reno, ka ba da a inda a wato matan ga matan da take da basira. Kuma har a yanzu din in za ka ba da ainihin wato kulawa renon, ko da ba na shayarwa ba, kada ka ba wacce take bata da basira ko take wawuya, saboda kada ta ɓata ma ɗabi'ar yaro. Allah ya datar da mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi mai albarka. Allah ya amfane mu da abin da muka ji a ciki na daidai, kurakurai da muka yi ciki Allah ya gafarta mana. Sai mako mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.